Wato ni abun dariya ma ya bani. Ai ba zai yi matsalar baki ka ɗauka ka kai wa fari ba. Ba zai yi matsala ta mu ta mu 'yan Najeriya, ta mu ta 'yan Najeriya, bacin mu 'yan Najeriya kuma arewacin Najeriya. Mu muka san matsalar, mu muka san da ɗakin yake mana zuba da za mu nuna a gyara mana. Wai sai a ɗau taro kuma a kai shi Amerika. Wannan ɓannan kuɗi aka tafi. Kuɗin da wa'annan gwamnonin suka je suka kashe a Amerika, to gara ma su tattara kuɗin su ba 'yan bijilanti su ƙara uniform da kayan aiki. Amma cewa aka yi aka asarar kuɗi, ƙarshen ta wani bai taɓa zuwa Amerika ba ya je Amerika.
Comrade AA Haruna Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa, ga shi yau take ranar ma'aikata ta duniya. Shin me za a tofa a wannan ƙasa ta ta Najeriya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani, yau rana ce ranar ma'aikata ta duniya, wanda alhamdulillah jihar Kano da ƙasa baki ɗaya ta Najeriya sun karrama wannan rana domin an ma tafi hutu a ciki, ba a aiki.
Haka.
Wanda wata ne na rana ce ta farko a cikin wata na huɗu, ko in ce na biyar.
Na biyar na.
To kamar da yake da akwai wannan rana, rana ce da ma'aikata za su fito su faɗi matsalolinsu, su kuma gaya wa gwamnati matsalolinsu, banda wanda gwamnati ta sani kafin lokacin, ita kuma a ji ta bakinta.
Na'am.
To wannan karin na ji gwamnati ta yi wani ƙari na albashinsu, amma in ka kalli ƙarin, ƙari ne da bai kai ya kawo ba.
Na'am.
Kuma ƙari ne da idan an yi shi kuma a balin da ake ciki daɗa kunci za a shiga, ba sauƙi ba.
Ina dalili?
Da can ma an ana zaune lafiya aka ce an ƙara ma'aikata kuɗi, to 'yan kasuwa wasu marasa imanin ƙara kuɗi suke. Inda ka san iya ma'aikata ne kaɗai suke da yawa a Najeriya ko kuma a jihar Kano suka fi kowa yawa.
Na'am.
To daga an ce an ƙara wa ma'aikaci kuɗi, da ka ji kuma wa'ansu abubuwan na yau da gobe ƙaruwa yake. To yanzu ana cikin wannan ƙangin, shi yasa ma'aikata suka nemi a ƙara musu. To yanzu an ƙara musu, to mai ma kaɗai shanye kuɗin zai. Domin je ka dawo mai ya isa. Tunda dai shugaban ƙasa ya ɗauke kansa da ba zai yi wa mai farashi ba, domin an san a nawa ake ɗauko shi tun daga wajen har a tace har a siyan mana mu masu sha yau da gobe.
Haka.
To sai shi ita gwamnati ta ce ba za ta tsaya ta tantance farashi ba. Kowanne ɗan kasuwa yi wa kansa farashi. Shi yasa muke ta shan wannan azaba. Kana layin gidan mai, in an ga dama za a iya kashewa a ƙara kafin a zo kanka.
Haka.
Wanda an yafi a ƙirga. To wannan kuɗi da aka ƙara ma'aikata kuɗi ne na da babu gara ba daɗi. Domin ba abin da zai tsinana musu. Domin duk inda za su je a 1,000, yanzu ba sai sun ce 3,000. Kuma 3,000 wata ma za a iya cewa 3,500, kai wata har huɗu za a.
Haka.
So wannan dai rana ce sai dai mu gode wa Allah, ranar ta riske mu muna lafiya da ƙoshin lafiya. Shine abin da mu iya faɗa kawai a wannan rana.
Mu duba batu na gaba, gashi wasu gwamnonin Najeriya, ciki har da na jihar Kano, sun ziyarci wata ƙasa a ƙasashen duniya dangane da abin da ya shafi tattauna batutuwa na tsaro. Shin me za a tofa akan wannan batu?
So kamar inda kai magana akan taro da gwamnoni suka yi na arewacin Najeriya a Amerika, wato ni abun dariya ma ya bani. Ai ba zai yi matsalar baki ka ɗauka ka kai wa fari ba. Ba zai yi matsala ta mu ta mu 'yan Najeriya, ta mu ta 'yan Najeriya, bacin mu 'yan Najeriya kuma arewacin Najeriya. Mu muka san matsalar, mu muka san da ɗakin yake mana zuba da za mu nuna a gyara mana.
Haka.
Wai sai a ɗau taro kuma a kai shi Amerika. Wannan ɓannan kuɗi aka tafi. Kuɗin da wa'annan gwamnonin suka je suka kashe a Amerika, to gara ma su tattara kuɗin su ba 'yan bijilanti su ƙara uniform da kayan aiki. Amma cewa aka yi aka asarar kuɗi, ƙarshen ta wani bai taɓa zuwa Amerika ba ya je Amerika. Ko a'a ya san da ya je da kuɗin sa ya je, yanzu ya tafi official zuwa. Tunda ba wanda ya tafi shi kaɗai.
Haka.
Kowa tawagar sa ya ɗiba ya tafi ita. To kuɗaɗen da aka kashe ya kamata a ce an taimaka wa 'yan bijilanti, ko kuma su zo kowa ya taimaka wa ɓangarorin da yake na tsaro a jihar shi da a jihar wannan taro. Kullum muna zagin wa'annan fararen, wasu daga ciki ne suke kunna mana wannan wuta. To wani irin abu ne kuma inda ɗakin mu yake zuba za mu je mu ɗauko wanda ba al'adar mu ɗaya ba, ba addinin mu ɗaya ba, ba ɗabi'ar mu ɗaya ba, ba tsarin tsirran mu ɗaya ba, ba kuma gidan mu ɗaya ba, mu ce wa shi zai zo ya kalli yadda za a kawar da wannan matsala. A wannan wasan kwaikwayo ne, wasan kwaikwayo ma wanda zai ba da dariya. Sun dai je sun huta, sun shakata.
Kowanne in ka kalli jihohinsa suna cikin wani kangi da matsala ya fita. In ka kalle munan jihar Kano da muke ciki, muna cikin kangin abu biyu, ɗaya na duk gari, ɗaya ba na duk gari ba, ya tashi ya fice.
Me da me kenan?
Na farko muna matsala akan ruwa. Yau a faɗin jihar Kano lokal gama 44 ba lokal gama inda aka shiga ba ta kukan ruwa. Kullum kuma kuka muke akan ya za a yi ruwan nan ya inganta.
Maybe su sun ƙoshi a gidan gwamnatin ne.
To ana cikin abin kunya ma ni sai da na ga tankar ruwa za ta shiga gidan gwamnati. Za ta ji take ruwa.
Kana nufin gidan gwamnatin ma ba ruwa?
Su suka sani ado za a je a yi da ita, ko ko a'a ruwan za ta kai, ko ko faci ta yi a bakin wurin aka ce ta shiga ciki ta fakin, ko wani abu za ta yi, Allah shi ya san uwar kwado. Amma ana cikin wannan ƙangin. A ƙasa kuma baki ɗaya ana ƙangi na mai. Hakan nan a kalle ka a ƙara ma kuɗin mai 100, 200. Dukkan jihohin nan suna fuskantar wannan matsala.
Haka.
Banda kowace jiha ga abin da take fuskanta kamar da na faɗi ta. A haka suka tsallake ba suka tafi Amerika. Amerika ba ba kusa ba ce, wai akan maganar tsaro dan kawai a ɓanna da kuɗin al'umma. Wannan abu da suka je suka yi, sun yi wasan kwaikwayo ne. Da wannan abu gara ma kwata-kwata su zo su ebi kuɗin, ko almajiran da suke kan titi suna cewa musu sun musu dame su, to su ba su kuɗaɗen. Wani ya musu addu'ar da za su ji daɗin ta. Amma wannan ɓannan kuɗi aka yi.
To yanzu a ƙarshe, da me za ka ƙarƙare mana musamman akan waɗannan batutuwa guda uku da muka yi taɓin alli a kansu?
Wato abin da zan karkare akan wannan abubuwa, ni na sha faɗa. Wannan matsalolin ba na kowa ba ne, na su gwamnonin ne da sanatoci da 'yan majalisu na tarayya. Domin na sha faɗa, na ƙara faɗa. Mu 'yan arewa mun fi kowa yawa.
Haka.
Mu 'yan arewa a sanar mun fi kowa yawa. A gwamnoninmu mun fi kowa yawa.
Haka.
A rep ɗinmu mun fi kowa yawa. To don me ba za a yi amfani da wannan damar mu nemo wa arewa mafita ba? Sai dai a zauna yau a yi hagu, gobe a yi dama. Sai dai a zauna yau a kashe, yau a ɗauka. Sai dai a zauna yau a sace 'ya'yan wannan, gobe a kashe iyayensu. Kuma mutanen nan fa na ji suna gani. Su zauna su nemo mafita ya gagara. Su zauna a nemo inda za a je an gagara. Ana cikin haka wasu suka tafi shawarwari waje. Me za su shawarta? Me za su ɗauko? Abin da gidansu ba su tsaya sun inganta shi ba sai a waje. Suna nufin bature ne zai zo ya inganta tsaronmu a Najeriya, a Najeriya ba a arewa. Batun da zan faɗa, kiran da zan yi ƙarshe, ku dubi Allah, ku dubi annabi. Gwamnoni, sanatoci, rep, matsalar arewa ku ne ba wani ba. Ƙasan ma baki ɗaya ku ne babban masu matsala.
Kamar yaya?
Ku kuka hana ƙananan hukumomi a ba su kuɗaɗen su. Kuka ce ai wani abu da ake cewa joint account. Aikin ma sai sun rubuto, ba dole ku ba su kuɗin su yi ba, wani zubin ma 'yan kwangila kuke tura. Duk kwaɗayin 10%. Ku ba wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su. Su je kuɗi ya tafi ƙasa, al'umma su samu walwala. Kun ƙi. Duk kun karɓi kuɗin kun riƙe kun zuba asusu. Wannan ita ce matsala. Ku kuma sanatoci ku yi abin da ya dace don kuɗaɗen su je inda ya dace, kun ƙi. Rep ku yi abin da ya dace, kun ƙi. Kullum kuka kuke akan talaka, kuma maganganun ku ba irin wanda ya dace da na talaka ba. Wannan shine hujjata. Ya kamata su nemo wa kansu mafita, su nemo kuma inda mafita take. Amma ba zai yi ba kullum ku ringa azabtar da talaka, ku ringa rufe mai ido da rariya kuna baya gani. Wannan abin da kuke Allah sai ya tuhume ku. Haƙƙi ko mutum ya ce Allah ya saka mar ko ya shiru, alhakinmu yana kanku kuma ba za mu yafe ba sai kun nema mana mafita.
To muna godiya kuma da.